Za a yi commentary a cikin harshen Hausa, wanda saɓani yadda aka saba cikin harshen Turanci. Yanzu haka akwai abokan aiki Abubakar Isa Ɗan Dago da Ismail Abba Tangalashi, wanda suna wannan ƙasa ta Qatar, wanda za su dinga bayar da shari'a kai da wannan wasa yake tafiya.
Na 50 a jadawali na iya taka leda na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA, wanda ta taɓa zuwa mataki na 42 a watan Agusta na shekara ta 2021, ta taɓa zuwa mataki na 113 a duniya a watan Nuwamba na shekara ta 2010. Masu kalamu, barkanmu da zuwa gasar cin kofin duniya. Ismail Abatan Galashi zan kasance da ku, kuma ƙasar Qatar za ta shigo da mu cikin wannan wasa. Moises Caicedo shine aka yi wa ketan, kuma tana alƙalin wasa ya bada wannan bugun tazara zuwa ga ƙasar wato ta Ecuador. Na gargaɗi kuma gashi nan an doko ballon a da'ira ta 18, a ƙwallon tayirimi, kuma gashi nan dai har yanzu da hadarinta. Ecuador ta shiga gaba, Ecuador ta shiga gaba. Yana Valencia ya sa ƙasar Ecuador a gaba, ya zama dan wasa na farko da ya zira ƙwallo a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2022. Ƙasar Ecuador ta kafa tarihi, ta shiga gaban ƙasar masu masaukin baƙi, ƙasar Qatar, ƙasa da minti 2 da fara gasa. Ga kaftin na ƙasar Qatar Hassan Alhariras yana ƙorafi, inda a gefe guda kaftin ɗin ƙasar wato Ecuador Enner Valencia ya sa ƙasarsa gaba. Kaga yadda aka yi bugun tazaran nan, ballon mai tsaron raga ta yi rimi da shi, ya gaza yadda zai yi. Nan ko gashi nan yadda aka yaba ta yadda Enner Valencia bai wata wata ba. Duba yadda mai tsaron ragan ya kama iska. Shi ko dan wasa na ƙasar Ecuador wato Felix Torres ya bugo ta, sai ga captain Enner Valencia inda ya ida ta cikin wato cikin sangen ƙasar ta Ecuador, ƙasar ta Qatar. Sangen ƙasar Qatar ya yi kuka sosai, kuma ga mai tsaron raga Saad Al-Shababib. Magoya bayan ƙasar Ecuador sun ji daɗin wannan samun daman zira ƙwallo ta farko da suka yi a gasar cin kofin duniya. Enner Valencia ƙwallonsa ta huɗu daga wasanni huɗu kenan da yake fafata a gasar cin kofin duniya. Lissafi yana neman ya ƙwace wa ƙasar Qatar, an mishi shigan sauri a wannan wasa. Don na ga za a duba na'urar VAR. Daniele Orsato, alƙalin wasa ɗan ƙasar Italiya, ya ba da umarni ana duba na'urar VAR. Nan ga mai horar da ƙasar Qatar Felix Sanchez ɗan ƙasar Andalus, shi ma takwaransa na ƙasar wato Ecuador Gustavo Julio Alfaro. Ana kaiwa ana kawowa kan layi domin jira a ji irin hukuncin da alƙalin wasa Daniel Orsato. Kuma ta ne ƙwallo a Daniel Orsato na ƙasar Italiya ya ce na'urar VAR ta ce satan gida, ƙwallo bata ci ba, satan gida. Alƙalin wasa ya yanke hukunci. Ƙasar wato Ecuador murna ta koma ciki, Enner Valencia murna ta koma ciki. Ƙasar Qatar sai a yi shiri sosai kada a sake a wato aikata irin kuskure da aka yi na farko. Inda kuma ya nemi ɗan wasa Pedro Miguel. Ƙasar Qatar tana nema ta iya zira gwallo ita ma tun bayan irin talalan da ƙasar Ecuador ta yi niyyar mata, amma kuma ta ribaci hukunci na alƙalin wasa bisa ga taimako na na'urar VAR Daniele Orsato, inda aka ce wannan ƙwallo satan gida ƙasar ta wato Ecuador ta yi. A juru zuwa rafi, wata ran tulu zai fashe, sai dai bamu san tulun wace ƙasa ce zai fashe a wannan fafatawa na gasar cin kofin duniya da ake yi a ƙasar Qatar. Yau aka fara, shekaru 92 cas cas da gasar farko da aka yi a ƙasar Uruguay a shekarar 1930, wanda a ƙasar Uruguay ɗin ta lashe wannan gasa. A ɗan wasa Romario Ibarra, ga ballon nan ta zo ga Estupinan. Ibarra an hana shi, wato a Valencia ne. Ga ballon ga Ibarra, ta koma ga Estupinan. Valencia ya koma dai ta ga Estupinan, ya nemi Valencia, ballon ta koma can tsakiya ga Mendes. Ƙasar Ecuador tana buga ballon daga hagu zuwa zama, sassa zuwa sassa. Mai tsaron raga Asad Al-Shabab ya fito ya kori ballon da hannunsa, daga ta nan ta koma ga Abdulkarim Hassan. Ga ballon nan ga Captain Hassan Al-Hairos.
Kuma an ƙwace ta daga kafarsa, ta koma ga Romario Ibarra. Romario, amma ba Romario na Brazil ba, wanda ya addabi duniya a gasar cin kofin duniya na 1994 a ƙasar Amurka. Yayin wasannin ƙasar Ecuador da ƙasar ta Qatar, an kafa da'ira a da'ira ta 18. Za a kaucewa kuskure, za a kaucewa fadawa gidan jiya, amma ba lallai a sake sha ba wannan karo. Daga dan wasa Estupinan, alƙalin wasa Daniel Orsato tuni ya ba da dama za a yi wannan bugu, kuma tuna aka yi wannan bugu. Ƙasar Ecuador, ƙasar Ecuador, amma gashi nan dai ƙwallon ta koma ga ƙasar ta Qatar, wato Ecuador. Preciado, ƙasar Ecuador, gashi nan gab da da'ira ta 18, amma ga ballon nan kuma ina ɗan wasa Abdulkarim Hassan na ƙasar ta Qatar ya kori ballon da ƙafafunsa, idan kuma ballon ta zama jifa ga ƙasar ta Ecuador. Kaga yadda wato Gonzalo Plata ya yi yunƙurin shafto wannan bal ɗin, wataƙila zai bugun ayaba ne ko mu ce bugun lauje. Huɗu da take buga gasar cin kofin duniya, inda ta taɓa zuwa zagaye na 16 a gasar da aka yi a ƙasar Jamus a shekara ta 2006. Ga ƙasar Ecuador ta samu ballin kuma ta tafi. Ƙasar ta Ecuador, Valencia, ƙwallo ba ƙwallo gonton kayar da Valencia. Bugun daga kai sai mai tsaron raga da farko, alƙalin wasa Daniele Orsato ya bayar da katin gargaɗi ga mai tsaron ragar ƙasar wato Qatar. Ƙasar Qatar za ta shiga ƙasa yana Valencia ya zame mata kadangaren bakin tulu a wannan wasa. Ya yanka mai tsaron raga kuma ya wawushe kafansa, inda alƙalin wasa ya bayar da bugun daga kai sai mai tsaron raga da farko da za a bayar a wannan gasa. Kaga yadda ya kama kafarsa, babu yadda zai ya kama kafan bayan da Enner Valencia zai dole ya faɗi wanwar a ƙasa, ya yi faɗuwan bakar tasa, inda alƙalin wasa kuwa Daniel Orsato ɗan ƙasar Italiya ya bayar da bugun daga kai sai mai tsaron raga. Enner Valencia da shi da Saad Al-Shabib na ƙasar Qatar, za mu gani zai zama ɗan wasan da zai zira ƙwallo ta farko. Dama da azina gaya muku, a jiru zuwa rafi tulu za ta fashe. Ya zira ƙwallon farko, an ce sata gida, ya samu dama ta biyu. Idan ya zira, ya zama ɗan wasa na farko da zai zira ƙwallo a kakar bana a gasar cin kofin duniya karo na 22 a ƙasar Qatar. Enner Valencia da shida mai tsaron raga Al-Shabib, Sa'ad Al-Shabib da Enner Valencia, ƙwallo raga. Enner Valencia, Enner Valencia ya zira ƙwallo ta farko a gasar cin kofin duniya, ya binne ta a cikin gidan kifi. Ƙwallon ta daɗe da nuna a cikin sangen ƙasar Qatar. Ƙasar Ecuador ta zama ƙasa ta farko da ta zira ƙwallo a gasar cin kofin duniya. Magoya bayan ta suna ta sowa, 'yan wasan ta sun kafa da'ira, sun ɗaga hannu sama suna godiya. Enner Valencia, kaftin jagora na gari kawo yanzu a wannan wasa. Ga 'yan mata nan da 'yan samari na ƙasar ta Ecuador ana ta sowa, ana murna da wannan ƙwallo. Kaga yadda Enner Valencia ya kore mai tsaron raga Al-Shabib hagu, ƙwallon ta yi dama. Ƙasar Ecuador tana gaban ƙasar Qatar har gida a gaban magabatanta a wasa na farko da take buga a tarihin gasar cin kofin duniya. Wannan shine karo na farko da ƙasar ta Gabas ta Tsakiya take buga gasar cin kofin duniya, kuma ta ribaci ɗaukan nauyin gasar da take yi a wannan shekara. Ƙwallo tuni ta gama shiga, minti na 16 yana Valencia ya zira ƙwallon ko a gasar cin kofin duniya. Gashi nan ƙasar ta Ecuador ta tafi a da'ira ta 16. Gashi nan babayina an yi taho mu gama tsakanin mai tsaron ragar ƙasar Ecuador, ƙasar Qatar, da ɗan wasan ƙasar Ecuador, ɗan wasa Gonzalo Plata. Sun yi taho mu gama da mai tsaron ragar ƙasar Qatar, sun yi ragas dukkaninsu. Kaga dama ce da Estupinan Ya bayar da ita a da'ira ta 16, sai dai kuma ƙasar ta Ecuador ta gaza ribata ta wannan dama da ta samu. Michel Estrada ya faɗi ƙasa wanwar. Boudiaf, bal ɗin ya kai ta ga mai tsaron ragan ƙasar Ecuador Hanan Galindez, babu mushkila a gare shi da bal ɗin ta kuma ga Moises Caicedo. Piero Hincapié, Felix Torres, Mendes, Felix Torres, Mendes. Ƙasar Ecuador ta mamaye wasannin da kaso mafi yawa, inda ƙasar Qatar tana gida a gaban magabata za ta yi sakacin zama ƙasa ta farko a tarihin gasar cin kofin duniya na shekarar 92 da za a iya doke ta a gida. Amma dai har yanzu akwai wasa, minti 23 kawai aka taka, akwai sauran tsalle. Idan muka je ga tarihin 'yan wasannin da suka fara zira ƙwallo a tarihin gasar cin kofin duniya, za mu ga cewa ƙwallo ta farko da aka zira a tarihin gasar cin kofin duniya ita ce ƙwallon da ɗan wasan ƙasar Faransa wato Lucien Laurent ya zira a gasar da aka yi 1930 a ƙasar Uruguay. Baya ga wannan, an zira kwallaye sama da 2,000 a gasar cin kofin duniya, kuma 'yan wasa sama da guda 1,020 da wato 1,250. Yau 'yan wasa 1,251. Dan wasan ƙasar Ecuador wato Ana Valencia ya zama ɗan wasa na 2,251 da ya zira ƙwallo a tarihin gasar cin kofin duniya, tun bayan ɗan wasa na farko da ya zira, Lucien Laurent, a gasar dan ƙasar Faransa. Sai dai kuma 'yan wasa a 97 ne daga cikin 'yan wasanni sama da guda 1,251 da suka taba zira ƙwallo a gasar cin kofin duniya suka iya zira kwallaye sama da biyar a tarihin gasar. Ahmad Musa na Najeriya ya zira guda huɗu. Akwai 'yan wasannin nahiyar Afirka irin su Samuel Eto'o Fils waɗanda sun zira kwallaye a gasar ta cin kofin duniya. Amma idan ana maganan ɗan wasan da ya fi zira kwallaye a tarihin gasar cin kofin duniya, ba wani ba ne illa Miroslav Klose na ƙasar Jamus, wanda ya zira ga kwallaye 16 a gasar cin kofin duniya huɗu da ya buga. Ronaldo Nazario de Lima na Brazil ya zira 15, sai Gerd Muller na Germany da ya zira 14, Justin Foynt na ƙasar Faransa ya zira 13, Pelé na ƙasar Brazil ya zira 12, sai Jurgen Klinsmann na Jamus da Sandor Kocsis na ƙasar Netherlands suka zira guda 11. A nan da tuni yana Valencia ya sa kasarsa ta Ecuador a gaba ƙasar Qatar a gaban magabatanta. Ƙasar ta Ecuador take neman ta kwashe maki uku a wannan fafata na farko na rukunin A. Ɗaya wasan da za a yi, ƙasar Senegal, Teranga Lions na ƙasar Senegal za su fafata da 'yan wasan Orange na ƙasar Netherlands. Na je gashi nan ƙasar Qatar nema take ta iya fita, amma ta rasa ƙofa ko da ta kusu ne ko kofan allura, ta rasa hanyar da za ta iya wuce tsakiyar ma ƙasar ta Ecuador. Har yanzu abun yana gani kamar almara, amma ba almara ba ce, ƙwallon kafa ce. Burin taimaka an gaya mas tuni Enner Valencia ya sa ƙasar Ecuador a gabansu. Suna da babban aiki idan dai suna son dawowa a wannan wasa, kuma kar su kafa tarihin zama ƙasa ta farko da suka yi rashin nasara da suke ɗaukar nauyin gasar cin kofin duniya. Ƙasar Afirka ta Kudu ce ƙasar da ɗaya tilo da ta ɗauki nauyin gudanar da gasar cin kofin duniya ta gaza fita daga zagaye wasannin rukuni zuwa wasannin zagaye na 16. Walla ta koma ga Hincapié, Felix Torres, Hincapié. Ecuador a gida suna so su zuko 'yan wasan na ƙasar Qatar da suka je suka rufe gida rab. Su ba su shigo ba, su ba su fito ba, sun tsaya sun kafa da'ira, sun yi katanga. Amma wannan katangan bai hana yana Valencia daidaita lissafinsa a wannan wasa ba. Nan ma ga wani ake Preciado ya yi, amma kuma ga ƙwallon Qatar ɗin dai har yanzu akwai mushkila. Ƙwallon ta tashi sama, ya tashi tsuntsaye. Lashe mata gasar cin kofin nahiyar Asia na shekara ta 2019, aka wanke ta, aka rairaye ta, aka shafe ta, amma kuma nan gashi lelaye ƙwallo ake ana shasa ta a cikin fili.
Ana tatse ta a cikin fili, ba ta iya ƙoƙari a cikin fili. Kaga nan ma da kanta da kansu 'yan wasan ƙasar Qatar ɗin, wato Kauki ya fita da ballon. Minti 30, ƙasar Qatar tana nema, ƙasar Ecuador tana gaba, kwallonta guda ɗaya da wato Enner Valencia ya sa ta a gaba a minti na 16. Ecuador ta sake ribata da wani kuskure, Moises Caicedo, amma an tare shi. Amma ƙwallon gata nan da hadarinta. Ƙasar Ecuador ta sake ƙwallo ta biyu. Enner Valencia ne ya ƙara ƙwallo ta biyu ga ƙasar Ecuador. Ƙasar Qatar ta shiga ruɗu, ta shiga matsala. Kurakurai da 'yan wasan take aikatawa. Gashi nan Basama Rawi ya tafi, yana tafiya sangan-sangan. Mai horarwa Felix ya rasa yadda aka yi lissafi ya ƙwace wa ƙasarsa. Ƙasar Qatar tana ƙasa, Ecuador tana da ci biyu. Ga su nan an sha ihrami, an sha makawiya, amma nan ana ɗiban kaya. Enner Valencia ya zira kwallaye biyu a ragar ƙasar Qatar a wasa na farko na gasar cin kofin duniya. Gonzalo Plata ne ba shi bal inda ya dura tsira ta da kadum. Ƙasar Qatar yanzu tabbas ta ji kira a magon, ta ji kira a magon kuma ta amsa. Kaga yadda ya rimi yadda ki ballon ya cika ka ya loda ta. Kaga yadda sangen ƙasar ta Qatar yake kuka bayan da mai tsaron gasa Al-Shabab zai yi da wannan ƙwallon ta Enner Valencia. Ƙasar Qatar ta shiga ruɗu a gaban magabata, ana ɗibanta. Ci 2-0 ga ƙasar Ecuador. Tashi da baƙin ciki ko da fushi shine kamar yadda Qatar wataƙila za ta iya yi. Mintunan da alƙalin wasa ya ƙara ta ne sun cika, kuma ƙasar Ecuador ta sami bugun kusurwa, bugun lauje. Kuma gashi nan an yi wannan bugu, ɗan wasa Estupinan gashi nan ya yi wannan bugun kusurwa kuma, amma ƙasar Ecuador ta gaza ribata. Ƙwallon ta zuba ta bugun falon ɗaya ƙasar Qatar. Ƙasar Qatar na gab da kafa mummunan tarihi na kasancewa ƙasa farko da take karɓar nauyin gudanar da gasar cin kofin duniya, kuma aka biyo ta har gida, har gaban magabata, a wasan farko aka doke ta. Muna lissafa lokaci, ban sani ba ko za ta iya warwarewa ta ƙara ƙwallaye kuma ta farke a tashi wannan ba kare bin damo. Nan dai ga bugun kusurwa ta samu, kuma Afif ya je zai wannan bugun kusurwa ga ƙasar ta Qatar. To tuna alƙalin wasa ɗan ƙasar Italiya Daniele Orsato ya kawo ga ƙarshen wannan fafata wasan farko na gasar cin kofin duniya na ƙasar Qatar shekara ta 2022. Ƙasar Qatar har gida gaban magabata ƙasar Ecuador ta lallasa ta a salo na ba sani ba sabo da ci 2-0. Dan wasa wato Ena ya zira ƙwallon farko a minti na 16, ya ƙara ƙwallo ta biyu a bugun fenariti a minti, wato ƙwallon farko a bugun fenariti, sai ƙwallo ta biyu a minti na 31. Ƙasar Qatar ta zama ƙasa ta farko da take karɓar nauyin gudanar da gasar cin kofin duniya a wasanta na farko da aka doke ta har gida a gaban magabata 2-0. Akwai wasanni biyu da za ta buga nan gaba tsakaninta da wato Senegal da kuma Netherlands, wanda aiki ne ba za ta tunkari goshin jirgi a waɗannan fafatawa. Enner Valencia da ya zira kwallaye biyu gashi yana ta gaisawa da sauran abokan wasansa. Nan ga magoya bayan ƙasar ta Qatar sun yi jikun-jikun. Daga wannan filin wasa na Albayat da ke birnin Al mi kilomita 35 daga babban birnin ƙasar Qatar Doha, Ismail Abba Tanga ke cewa sai an jima. Qatar na neman, Ecuador tana da ci biyu.